Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya bamu ikon haɗuwa a wannan lokaci. Kamar yadda za a iya gani, yau insha Allahu bidiyon namu zai yi magana akan hanyar da ake samun bidiyo. Domin YouTube gaba ɗayan shi ya ta'allaka ne akan bidiyo. Wani irin bidiyo kake ɗaurawa? Wannan abu ne mai mahimmanci game da channel ɗinka na YouTube. Ba kowane bidiyo ake tattarowa a ɗauko ba a zo a ɗaura shi a cikin YouTube ba. Don haka sai ka kula sosai wurin ganin wane irin bidiyo ne za ka dinga ɗaurawa a YouTube channel ɗinka. So da farko, abu na farko wanda ake so mutum ya kiyaye game da YouTube da ma ɗaura bidiyo shine ka tabbatar da cewa bidiyo naka ne. Kar ka je ka ɗauko wani bidiyo wanda ka san ba naka ba ne ka dinga ɗaurawa. Ko da channel ɗinka ya kai matakin da YouTube za su fara biyan ka, babu shakka babu abin da za su baka. Domin za su yi bincike su shiga cikin channel ɗinka su ga wasu irin videos ne kake ɗaurawa. Shin naka ne? Ba naka ba ne? Shin wani kake ɗauka kana sawa? YouTube za su duba domin su gani. Don haka ka tabbatar da bidiyo da kake ɗaurawa naka ne. Yanzu misali, a darasinmu na farko mun kawo misali da Mazaje Ne, wato Malam Hudu, wanda yanzu haka zan maimaita muku shi domin ku ji abin da zai furta ya faɗi.
Salamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, sunana Mazaje, wanda aka fi sani da Malam Hudu. Mu comedians ne, an san mu da mu ba da dariya ne. Mu a bar mu kawai YouTubers, comedians, mu dan daura abun mu a YouTube, mu samu abin da mu samu. Mun gode. Da Allah jama'a, ku ci gaba da subscribing din channel ɗina, Mazaje Ne a YouTube channel, domin
Kamar yadda kuka ji jawabi daga bakin shi, za ku ji ko in ce za ku gane cewa shi wannan Malam Hudu bidiyon da yake ɗaurawa shi yake yin abin shi, ba na wani ba ne yake ɗaukowa. So haka kai ma ake so idan za ka yi bidiyo ka tsaya ka amfana da naka bidiyo ɗin ne. Kar ka je ka ɗauko na wasu ka zo ka dinga ɗaurawa channel ɗinka, ba zai maka amfani ba a nan gaba. So ka kula da gaske wurin ganin cewa kana ɗaura bidiyon da yake naka ne. Wannan kenan. Kamar yadda za a iya gani, sunan ɓangaren da a YouTube wanda yake kula da biyan mutane, su ma suna ce mai YouTube ne for creators. Wato YouTube domin wanda za su samu kuɗi da shi. So in aka ce creators, wasu mutane ne masu wani fikira ko wani basira ko wani tunani wanda za su yi amfanar da al'umma wannan tunanin da suke da shi. So haka YouTube yake kuma haka YouTube ya zo. Don haka kar ka raina wani abu wanda kake da shi ko na ƙwarewa ko na gwanincewa ko wani abu makamancin wannan. Za mu zo za mu ba da misalin irin bidiyoyin da ake ɗaurawa, za ku gani. So kar ka raina profession naka, sannan kar ka raina wani matsayi wanda kake da shi haka misali. Don haka a biyo mu domin shiga cikin shirin. Kafin mu shiga cikin shirin namu na yau, za mu ƙara ba da misali da shi wannan Madobi a Usi kenan. Kamar yadda muka ba da bidiyon shi a baya, za mu ƙara maimaita shi a yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Usman wanda aka fi sani da Usi Madobi. Producer kuma director na Arewa Comedy, member na G10 Crew. Yanzu haka akwai YouTube channels guda uku a hannuna, wa'inda nake managing na wasu mutane ne, mun yi percentage, idan wata ya yi ƙare za a cire mun percentage ɗina. To kaga ni ba actor ba ne, amma ga hanyar da nake.
Idan mai sauraro ya lura da kyau zai ga ga dai shi Usi Madobi ya bayani akan channel. Za ku ga ga dai shi cewa shi bai da mene, bai da channel, amma bai yadda ya ɗauko bidiyon wasu ya ɗaura ba da sunan cewa nashi wani, a'a, ya haƙura bidiyon da suka yi shi dai ya ɗaura musu, ya kula musu da shi, sannan ya dinga maintaining wannan channel ɗin nasu. So haka ake so idan har ka san misali ba ka ɗaura bidiyo ba, so kar ma ka tafi wannan ɓangaren, ka tsaya a ɓangaren kula da channel. Wannan shi zai fi ma sauƙi kuma shi zai fi zama daidai da kai. Kamar yadda na faɗa, ka sani babu wani profession wanda ka sani a yanzu, sana'a ne, aikin yi ne, wani ilimi ne, wani ɓangare ne wanda ba a yin shi a YouTube, babu shi. Kowane irin sana'a kake tunani za ka iya ɗaura shi a YouTube kuma zai iya zama amfani a gare ka a nan gaba. Don ba ka san ya mutane za su ɗauke shi ba. Yanzu misali, ga shi muna karantar da ku wannan karatun da muke karantar da ku na YouTube for Creators da Hausa. Ai kafin mu akwai wanda suka yi shi a baya.
Haka ne, mu ma mun koya ne. So amma da muka koya sai muka ga da yiwuwan mutanenmu su ma su amfana, don haka bara mu zauna mu karantar da su. So sai muka ɗaura videos ɗin akan channel ɗinmu. Za ka ga tun daga farkon karatunmu har izuwa yanzu ba mu taɓa ba da bidiyo direct link ba. A'a, mukan ɗaura ne a channel sannan mu ɗauko mu mene, mu muku sharing link ɗin. So wannan shi ne. Misali na farko, mun faɗa cewa ka duba kai wani irin profession, ma'ana kai wani irin ƙwarewa kake da shi. Misali, a ce kai malamin makaranta ne. Akwai malumma da yawa a YouTube channel. Kowane irin darasi ko ilimi kake nema za ka same shi a YouTube. Yanzu misali ka iya karatun physics, kai gwani ne a physics misali. Za ka iya zuwa kai tutorial akan physics. An gane ko? Kai misali duk wani part na physics ka ɗauko, kai bayani sosai. In za ka dinga yi a allo ne ana maka bidiyo, idan ma za ka dinga yin audio ne kana ɗan bayani, it depends da yanda jama'a za su gane. So ka zauna ka yi bidiyo lafiyayye akan fannin da kake da shi misali. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, misali ka iya darasin chemistry ko kuma ka iya English ko ka iya social studies ko kuma ka iya wani basic science haka ko basic technology ko dai wani ilimi ko musamman mathematics, yanda jama'a ke samun wahala da maths. Ka ɗan iya wata subject ko I mean wata topic a maths, ka zo ka solve ma jama'a, ka yi musu bayani take ka mene, ka ba da naka gudunmawan a YouTube. So kuma baka san ina bidiyon naka zai tsaya ba don baka san su waye da waye ke searching abubuwa a YouTube ba. Akwai lokacin da zan ga misali gashi na ɗaura bidiyo na, ban taɓa expecting 'yan wuri kaza za su gani, sai in ga 'yan wuri kaza gashi sun gani. Ta hanyar mene? Sun yi searching wani kalma wanda yake related to abin da na ɗaura, sai YouTube ta ba su bidiyoyi na. So wannan kenan in case of malamin makaranta. Ga misali na a bidiyo za ku gani. Ga dai shi malami ne, ga shi yana koyar da mene, da karatu. Kuma za ka ga ya samu views ba adadi. Wannan kenan. Misali kana harkar magunguna, ƙila Islamic chemist ne ko kuwa kana da pharmacy ko kuma kana harkar likitanci misali, za ka iya videos ka ɗaura shi a YouTube. Misali ka ce okay, ga maganin kaza da kaza, idan ka haɗa shi zai maka maganin kaza. Ga maganin wanke haƙori, ga maganin cire aljanu, ga yadda ake yin ruƙiyya na shari'a misali. Idan matsala kaza ya faru da kai, ga yanda ake warware shi. Ka kai bayani. Wani abu ma kawai za ka sa hotuna ne kai bayani da baki a matsayin audio. It's applicable, ana ɗauka. Kamar yadda za mu ka gani a cikin hotunan da muka ɗaura za mu yi bayani a kai, mun ce za mu yi bayani a kan yadda ake mai da audio zuwa mene, bidiyo a YouTube. So abu ne mai muhimmanci misali wanda za ka zauna ka ga kai me Allah ya baka wanda za ka mai da shi zuwa mene, amfani gare ka. Wannan kenan. Misali kai Ustaz ne, wani zai ce to shi Ustaz me yake da shi da zai ba da a YouTube? Ƙwarai kuwa. Yanzu misali da za ku kalla da kyau, ni da yawa ban cika haɗa bidiyo ba. Yanzu ne ma nake samun lokacin da nake editing bidiyo in haɗa shi in ɗaura shi a YouTube. Amma da sai dai in je in recording wani karatu na wani malami haka misali, ina zuwa zan yi uploading nashi a mene, a YouTube. Mafi yawancin bidiyo na na channel ɗina misali yawanci Ƙur'anai ne a ciki. Kuma na samu subscribers sama da 500 ba tare da na sa wani bidiyo mai magana ba ko wani bidiyo wanda ya nuna wani abu, ban sa komai ba a ciki. Only wannan karatun da na yi recording ko nake da shi haka misali na yi uploading nashi a mene, a YouTube. So ka ga misali kai ma you have something to do, kana da wani abu wanda za ka iya yi a YouTube wanda zai amfane kuma ya amfani wasu naka. Misali kana sana'an aski, za ka iya zuwa misali ka karantar da aski a YouTube. Ga su nan hanyoyi da yawa. Bidiyo guda ɗaya in ka yi shi for good one hour ko for good 30 minutes ya ishe ka samu views sama da guda 5,000 ko 10,000 misali. An gane? To misali kamar yadda za a iya gani ga yi nan, wannan shi ma mai aski ne, ga yana tallan sana'ar shi a mene, a YouTube. Misali a ce kai tela ne, za ka koyar da wani style na ɗinkin maza ko ke maɗinkiya ce za ki koyar da style ɗinkin mata misali, you are free to do. Za ki iya zuwa ki haɗa bidiyo ɗinki ki karantar da shi yanda ake ɗinki misali. So ka ga wannan shi ma wani abu ne wanda za ka iya amfana da shi kuma wasu ma su mene, su amfana. Kafin mu je da nisa, abu na farko da ake buƙata bayan ka san wane irin abu za ka yi a YouTube shine ana son duk bidiyon da za ka yi bidiyon ka yayi kyau ya fita. Ya zama bidiyon ka ya yi kyau ya fita. Idan za ka dinga recording ne misali na bidiyo kamar da waya, sai ka samu waya mai kyamara.
An gane wannan? Idan ma baka da halin shi, sai ka nemi kyamara misali ka dinga amfani da shi. Dan za mu zo kan kayayyakin da ake buƙata wurin recording video. So ana so ka yi bidiyo mai kyau domin iya kyan bidiyon ka fa iya yanda YouTube za su biya ka. Domin akwai bidiyon da da an shiga ma kawai za ga mutum ya mene ya baya ma, ma'ana bai so ya shiga bidiyo ɗin ba. Saboda bidiyon bai clear ba, bidiyon bai fito yanda ake so ba. Sannan YouTube suna biyan ka ne yanda bidiyoyinka suke. Akwai wanda zai ɗora bidiyo ya sami $100 ko dala 1,000 da shi misali. Kai ko za ka sa bidiyo bai wuce a baka dala guda ɗaya ba akan bidiyo ɗinka. Me yasa? Bidiyon bai da quality ɗin da YouTube za su anshe shi har su biya ka kuɗi da yawa. Domin ana son abin da idan aka shiga ne jama'a za su ta shigowa zuwa cikin shi. So kaga kenan ya kamata ka mai da hankali wurin improving quality na mene na bidiyo ɗinka. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu shine akwai wanda idan kuma misali kamar masu tutorial ne ko wanda za su yi bayani akan wani ilimi na kwamfuta ko akan waya, wanda su za su yi amfani da screen record ne misali. Kamar yadda muke karatukan nan da muke yi na YouTube, ai duk muna amfani da screen record ne. Ma'ana daga jikin wayan muke recording. Kun ga bamu buƙatar wani kyamara mai haske ko wani abu makamancin wannan. So kawai da wayan ne za mu yi danna muna bayani haka yana ɗaukan abun da muke yi. In mun gama mu saving, mu ɗan yi editing da kuke gani misali mu tura shi. An fahimci wannan ko? So ka ga wannan abubuwa guda biyu kenan wanda za ka bi wurin samun mene, wurin samun bidiyo. Bayan nan abu na gaba shine akwai magana na editing video. Editing video, za ka iya yin editing video ɗinka a waya, sannan za kuma ka iya yin shi a jikin laptop, kwamfuta idan kana da shi kenan. So kamar applications ne ake amfani da su wurin editing video. Za ku ga idan muka yi bidiyo za ku ga mun ɗan canza nan nan a ɗan ja layi, nan a sa zane, nan a nuna wannan, nan a nuna haske, nan a nuna duhu, duk editing ne. Bayan mun kammala bidiyon mukan zauna mu gyara shi ta yanda mai kallo zai fahimci abubuwan da muke so mu karantar da shi. So kamar misali a kwamfuta akwai applications na editing video kamar irin su Camtasia, irin su Filmora, irin su Adobe Premiere. Duk za ka iya amfani da su wurin ganin ka yi editing video. Idan kuma a waya ne akwai irin su KineMaster, akwai irin su Viva, akwai irin su InShot. Dukkaninsu applications ne kuma za ka ga duk kyauta ne. KineMaster kyauta ne, Viva kyauta ne, InShot ma kyauta za ka yi amfani da shi. Ba kamar su Camtasia ba da Filmora wanda su sai ka biya wani kuɗi sannan suke sakin maka application ɗin ka yi amfani da shi. So kana da daman da za ka zo in ka yi bidiyo ka zo ka yi editing nashi ka gyara, ka ɗan gyara wannan da wasu abubuwa ga su nan. So kaga kana buƙatar ka ɗan san wani ilimi akan editing video. Domin bidiyo ɗinka shine zai determining ƙarfi da kuma samun shiga cikin channel ɗinka. So wannan kenan. So editing video na da matuƙar muhimmanci. Idan ka zo editing, abubuwan da ake kula da su a bidiyo abubuwa ne guda uku zuwa huɗu. Abu na farko shine bayani. Meye bayani? Shine abin da yayi bayani akan channel ɗinka ko in ce akan bidiyo ɗinka. Na farko kenan. Na biyu kuma akwai abun da ake ce ma intro. Shine ɗan ƙaramin bidiyo wanda za ka ɗan sa wanda zai ɗan tallata channel ɗinka ɗan kaɗan. Ma'ana ka ɗan sa ɗan wani abu haka wanda zai jawo hankalin mai kallo yanda ba da zaran ya shiga ba ya fita. Idan ka sa shi ko da second 5 ne ko 10 kamar yadda za a iya gani gashi misali intro ne wannan. Za a ga shi mun sanya shi wani lokacin muka ɗan sa sauti haka saboda dai ya fito mana da abin da muke so mu yi. Sannan bayan nan akwai hoto. Hoton da muke kira da suna hoton da idan ka ɗaura bidiyo za ka sa shi a matsayin shine farfajiyan bidiyo ɗinka. Ta yanda shine abin da za a fara kallo kafin a shiga cikin bidiyo ɗinka. Mu sani jama'a da yawa fa ba wai suna zama su karanta bayanin bidiyo ba ne, a'a, sukan duba hoton da aka ɗaura ne a wurin bidiyo domin wannan hoton shi zai jawo hankalinsu su shiga bidiyo ɗinka ko kar su shiga. So sai ka zauna idan ka yi bidiyo inda hali ka zauna ka kuma ƙera wani hoto wanda zai tallying, ma'ana zai zamo daidai da bidiyon da ka ɗaura, sannan zai jawo hankalin jama'a zuwa kallon bidiyo ɗinka. Abu na gaba shine title, ma'ana kanun bidiyo ɗinka. Menene title ɗin bidiyo ɗinka? Domin title yakan jawo hankalin mutane. Za ka ga wani daga title ne yake zuwa ya mene, ya kalli bidiyo. Yanzu misali akwai wani application da muke amfani da shi wanda muke ce mai Notisave. Notisave application ne wanda zai dinga nuna maka message ko da bayan an goge shi. Kamar WhatsApp misali, ai za ka kana chatting da wani a WhatsApp sai ka ga yayi maza ya goge, ƙila yayi mistake. So da wannan application ɗin za ka iya kallon message ɗin da aka goge, ko hoto ne ko sticker ne ko me aka goge za ka iya dawowa da shi ka gani.
So yanzu misali ina so a bidiyo na in yi bayani akan Notisave. Title ɗina ai shi ne zai sa jama'a su zo ko kar su zo. Yanzu sai na ce misali yanda ake amfani da Notisave. Ka ga ba kowa bane hankalin shi zai zo ya ce a Notisave. Wani ma zai ce me ya haɗa ni da Notisave da zan tsaya in kalli amfanin shi? Amma sai na ce yanda ake gano message ɗin da aka goge a WhatsApp. Ka kai a nan kuma kowa zai ƙoƙari ya gani, a bara in ƙoƙari in san yaya ake gano message wanda aka goge a WhatsApp. So title ɗinka shine zai ƙara taimakawa wurin ganin an shiga bidiyo ɗinka ko kuma ba a shiga mene ba bidiyo ɗinka ba. So sai muyi ƙoƙari da kyau wurin ganin cewa mun gyara bidiyoyinmu, bidiyoyinmu sun gyaru da kyau. Kamar misali wanda za su yi amfani da waya wurin recording bidiyo. Kaga ana buƙatar na farko idan za ka yi amfani da waya ne, so it's okay. In za ka yi kuma amfani da kyamara ne, sai ka nemi kyamara lafiyayya. Ka daure ka siye ta domin za ka yi aiki da ita ne. Bayan nan ana buƙatar haske. Za ka iya siyan haske haka irin wanda ake siyarwa na abun nan na ɗaukan bidiyo. Za ka same su duk da dai wasu na tsada, wasu kuma ba su da tsada. So yanda bidiyon ka zai haske ya clear. Idan ba ka da shi fa ni'ima, sai ka yi amfani da hasken rana ka dinga bidiyon ka da rana, ba sai lallai da daddare ba. Da rana sai ka yi saboda haske ya fito yanda ake so. Abu na gaba shine za ka sami stand. Me stand? Shine ɗan sandan nan da ake ɗaura waya a kai yayin yin bidiyo ko kuma ita kyamarar saboda kar tayi rawa. Domin at times idan kyamara na hannunka ko waya yana hannunka, za ka ga bidiyo yana rawa. But amma by the time ya zama cewa ka ɗaura shi akan wannan stand ɗin, za ka ga ya zauna daram, sai dai ka ɗan dinga jujjuya shi kana tafiyar da shi yanda kake so. Sai ga bidiyon ka yayi kyau kuma bidiyon ka ya zama kowa zai iya shiga ya kalla. So mu dai sani wannan gaɓan na da muhimmanci na editing bidiyo, kuma in sha Allahu bayan mun gama wannan darasin namu za mu zo muyi darasi akan editing bidiyo. A nan za ku ga yanda ake yi. So samo bidiyo kun ji yanda ake yi. Mai sauƙi ne wannan. It depends on you. Kai ka san menene profession naka, kai ka san dama menene ya saka ka shiga YouTube. Na tabbata daga bayanan da na yi a ɗazu wani har ya fara tunanin okay, shi ga irin nashi gudunmawar da zai bada a mene akan YouTube. So a nan zan dakata kar in ja bidiyon namu da tsayi, sai kuma idan Allah ya sada mu a bidiyo na gaba za mu yi bayani akan uploading video, ma'ana default upload, in sha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.